Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alal fatihil khatim sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. To yana magana akan wannan wato khalwa da wato keɓancewa wadda ta kasance rukuni ce daga cikin rukunan tazkiyatun nafs, wato abubuwa da muridai suke aikatawa domin su ƙara kusaci zuwa ga Allah. Wato martaba ta muridai fa tana da yawa, da yawa ayyukan ɗariƙa ayyukan muridai ne. Idan muridi ya ƙetare darajar muridantaka, to ya zama muradi, zai iya yiwuwa aikinsa ba na gaɓoɓi ba ne ba. Za ka iya ganinsa yana zaune ba wani abu da yake yi. To ka gani? Amma duk wani ijtihadi da kaga ana yi a ce wane sufi ne, wane aikin muridai ne duka. In kaga manya suna yi, suna yi, wannan kuma ta'adduban lillahi subhanahu wata'ala. Kamar yadda aka ce wa Junaidu, yaya wannan carbi kai ta riƙe shi ba za ka rabu da shi ba, kai ta riƙe carbi ba ka rabu da shi. Sai ce to ai abu ne da muka sadu da shi, muka kai ga halara da shi, yanzu za ma yi butulci mu jefar da shi ne? Haka ya faɗa. Wato ya nuna cewa sun riga sun je wurin da ake jan carbi don a je wajen. To amma saboda haka duk da haka ba za su bar carbin ba, sai su riƙe shi don alƙawari. Ka gani? Amma yaga sun fi muridan kuma riƙe carbi. Kuma muridi ne a haƙu da ya riƙe carbi, muridi ne a haƙu da ya tsaya wa dare, muridi ne a haƙu da ya ta karanta salatin fati da nau'o'in zikirai fiye da waɗanda suke so manya ne. To amma sai ga manyan sun fi almajiran dagewa. To shine ya faɗa, ya ce ya zo cikin Ta'iyatu Suluki ta Sharnubi radiyallahu anhu, yana cewa ya tazilal halqal jami'a wa fi'ilahum kazaka wulatul amri fi dari daniyati. Yace ya nesanci mutum, ya nesanci wato muridi ya nesanci halitta ga baki ɗaya, kuma ya nesanci aikinsu, kada ya guje musu yana yin aikinsu. Sannan kuma kada ya kasance yana wato yana tare da su kuma bai ƙaurace wa aikinsu ba. Sai ce kazaka wulatul amr, haka nan shugabanni yanzu ake zancen su, shi ma almajiri in dai zai amfana sai ya bar su. Wannan abin har yau har gobe har alƙiyama kuma ba za ta canza ba. Ba za a ce ai yanzu zamani ne ya zo ba irin da ba ne. Duk wanda ya lazimci shugabanni babu shi ba Allah, in dai muridi ne, ba wata magana, ba zai amfana ba. Fi dari da niyyat, a dai gidan duniyan nan. In sun zo ma korarsu ake, ƙarshen ma magana ke. In mutum ya zo ya ce ai ya zo kamfen, ya tura a ce baya nan ya fita, haka ake yi. Ya zo cikin sharhin Sharnubi din ya ce ai wa min arkani ɗariƙi, yana daga rukunan ɗariƙar gabaki ɗaya ma. An yi atazila al-muridu, muridi wato ya gushe gabarin halitta gabaki ɗaya, allazina la khaira fihim jami'ihim, wato waɗanda ba alheri a cikin su gabaki ɗayan su. Wa yatruka fi'ilahum, ya bar aikin su khususan a keɓan, musamman ma wulatul amri, wato shugabanni, allazina tawallaw shay'an min umurid dunya, waɗanda suka jibinci wani abu na lamarin duniya. In dai muƙami ne an baiwa mutum shi a gwamnatance ko a sarautance, to sai ya gushe, sai ya kaɗaice, ya rabu da wa'annan. Fa innal huddata bihim, domin cakuɗa da su, mub'idatun an taqarrubi ila rabbil bariyati, mai nesantarwa ce zuwa ga kusatan ubangijin halitta. In dai mutum ya kusace su, ko ya sani ko bai sani ba, to ya nesata, yana nesata kansa ne ga Ubangiji. To ba a ɗaukar wannan hukuncin a yi wa shehunai shi. E, ba a yi. Za a ga wasu shehunai ne ko yaushe su yanda suke mu'amala ma da mutane na duniya ba sa yi da mutane haka na gari. To waɗannan su ba a yi musu wannan hukuncin. Wannan da muridai ake magana. Ƙala ta'ala, don kuma akwai shehunnan da za a ga su ma ɗabi'ar su ce wannan. To waɗannan sun jiɓinci tarbiyya almajirai ne.
Idan ba su yi haka ba, almajiran ba za su kintu ba. Za ka ga wani shehin baya bari sarakuna su je wurinsa ko masu kuɗi ko masu mulki, kuma baya zuwa wurinsu, ba dan kansa ba ne, shi ba abin da zai same shi. Wayanda suke tare da shi sun zagaye shi, abin da yake shi za su yi, don haka ya tsaya a haka shi. Qala ta'ala fa'arid amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya zalika mablaghuhum min al-ilm. Wato mablaghuhum min al-ilm, wato wannan ayar tana magana ne kai watsi da su, saboda ai su ma sun zo sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kori waɗannan masu tsummo karan, sai su dinga zuwa suna zauna tare da shi su zama sahabbansa su. Allah ya ce yayi watsar da su, ba ruwansu da Allah. Waɗannan su ne wala tadrudil ladina ko yad'una rabbahum. Kaga waɗannan ya ce waɗannan su suke zikiri suke ambatan mu, kar ka kore su, waɗannan kuma kai watsi da su. Saboda haka Allah ya ba da wannan amsa. Wa qala ya ce wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda. Ka gani, kar ka yi biyayya ga wanda muka rafkanar da zuciyarsa, zuciyarsa ta rafkana ga barin Allah, ga barin ambatan Allah ma, ya bi soye-soyen zuciyarsa, duk lamarinsa ƙetare iyaka ne. Ma'ana shi jin daɗin rayuwarsa da morewarsa, waccan nukuda da muka baro a baya ita ce buƙatarsa. Wanda bai da wani buri sai dai ya ji daɗi, to shine yake ƙetare kan iyaka, ɗan ta'adda ne wannan. To shi ma Allah ya ce kar a bi wato umarninsu. Da irin wannan karatun mutum zai gane ayoyin Ƙur'ani, da irin waɗannan tazkiyatun nafs. Ba annabi ake faɗawa ba, al'ummarsa ake gayawa. Sahabban nan da suke tare da shi, to su ake faɗa waɗannan ayoyin, ba shi ake faɗawa ba. Kawai umarnin yana zuwa ne akan sunansa saboda girman lamarin, ya zama kamar shi ake umarta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama tuni ai ya je ya kalwa a kogon Hira, sannan babu wahayin, ya kaɗaice ya gudu ya bar mutanen Makka. Wannan umarni ake ba sahabbai, shi yana kan wannan umarnin tun kafin annabta, ba da shi ake ba. To da haka mutum zai gane. Wa kataba Sufyanu ila abidin, Sufyanu Sauri yayi ma yana daga cikin wato tabi'ut tabi'ina, almajirin Hassan al-Basri ne shi ma. Ya rubuta wani mai ibada min al-ubadi, na daga wato mai ibada, ya ƙulu lahu, yana cewa da shi, ilam ya akhi, ya kai dan uwana, kai sani annaka fi zamanin karkana ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato kana zamanin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suka kasance ya ta'awwazuna an yudriku, suna neman tsari da kar Allah ya kasu wannan zamanin, inji fa Sufyanu Sauri, tabi'u tabi'ina ne. Wa ma'ahum min al-ilmi ma laysa ma'ana, bayan suna da ilimin da mu ba mu da shi. Sahabbai suna da ilimin da mutanen yanzu ba su da shi, inji Sufyanu Sauri. To ina za ka samu wanda yake ido biyu da annabi? Ai kaga ba za ka samu ilimin sa ba. Walahum min alqadami ma laysa lana, gashi suna da matsayi wanda mu ba mu da shi. Fa kaifa bina hina adraknahu, to ya mu za mu yi da muka riske zamanin? Ala qillatil ilmi wa qillatis sabri, ga muna da ƙarancin haƙuri da ƙarancin ilimi. Wa qillatil awani alal khairi, ga ƙarancin mataimaka a bisa alheri. Da kusan kowa ko a kasuwa ka haɗu da mutum, to zai taimake ka a burin bin Allah. To yanzu ma ko zawiya ka je ka zauna, sai dai ikon Allah kawai. Da ne in ka je zawiya zamanin Shehu, in ka je zawiyarsa ka zauna, to za ka tuna Allah dolanka. Wannan zikiri ike, wannan kaza ike, wannan kaza ike. To yanzu kuma abin gashi nan, sai dai ka je ka yi halwan ma kawai ka ƙyale zawiya. Wa fasadin zamani, ga ɓacin zamani. Fa alayka bil khamuli, na hore ka da ka ɓoye kanka. Fa inna hadha zamanu khamulin, wato wannan lokaci ne na khumulin, wato ɓoye kai. Wa alayka bil uzlati, na hore ka da ka dinga kaɗe cewa, wa qillati mukhaladatin nasi, da ƙarancin cuɗanya da mutane. Faqad kana nasu idan taqaw in tafa ba'dhum bi ba'd. Da mutane sun kasance da sun haɗu sai ɗayan su ya ƙarar da ɗaya, sai su dinga amfanuwa da junansu. Sai wannan ya dinga faɗa ma abin da wannan baya ba ka yi, sai ka ɗauka. Ko kuma ma hali kawai zaka gani, hali zaka gani wanda kai baka ɗauke da shi, sai ka ji ka motsa a zuciyarka.
Hali na muhabbar Ubangiji. Fa ammal yawma, amma yau, faqad zahaba zalika, wannan ya tafi. Fannajatul ana, tsira yanzu, fi tarkihim fi ma nara, abin da muke gani kawai a rabu da mutane. Wa iyyaka ya akhi wal umara, na tsoratar da kai dan uwana, ka bar kar kai mu'amala da sarakuna. Anta nuwa minhum, ce kar ma ka kusace su, aw tukhaliduhum, ko kuma ka je kai cuɗanya da su, fi shay'in min al ashiya'i, a cikin wani abu daga cikin ayyuka, kar ka je ka cuɗanya, yanzu aikin ka zai ɓaci, yanzu zaka ji zuciyarka ta daskare, sai ka ji zuciya ta sandare, ta ce na sarrafuwa. Wa yuqalu laka, zaka ji ma ana cewa da kai tashfa aw tadra an mazlumin aw turadda mazlamatin. Yace zaka ji ana cewa ai in ka je wurin sarki ko mai mulki zaka nema wa wasu alfarma, ko kuma ka tunkuɗe wani wato zalunci za a cuce shi sai ka hana, ko kuma ka dawo ka ɓato wani abu da aka ƙwace wa wani na zalunci. Sai ya ce fa inna zalika min khadi'ati iblisa, wannan yaudara ce ta shaiɗan. Malamai ne aka ji suna faɗa, to da ba ma zuwa fadar da yanzu ba a cinye muku komai ba, kaza kaza. Mu muke gaya musu gaskiya su ɗaga muku ƙafa. Ka gani, ce to yaudarar shaiɗan ce. Wa inna mattakhadha zalikal qurra'u sullaman littaqarrubi minhum. Sai ya ce bari in gaya maka, makaranta su suka ɗau wannan magana ta zama musu tsani don su je su dinga mu'amala da masu mulki, su je kusa da su. Wasdiyadid dunya bi zalika, su dinga farauto duniya saboda wannan. Wa anhu radiyallahu anhu, shi dai mai sharhin shi Sharnubin ya ce hadha zamanu, ko kuma a'a shi Sufyanu Sauri ya ce wannan zamani ne la ya amanu fihi al-hamilu ala nafsi. Wannan zamanin wanda ya je ya ɓoye wa kansa, ya je ya ɓoye kansa, wanda ma ya je ya ɓuyan bai amince wa kansa ba. Fa kaifa bil mashhuri fihi, ina ga wanda ya shuhura. Wato humuli shine ɓoye kai, mutum ya shiga sifar da ba wanda zai saurare shi, shikenan mutum yanzu ya kama sai da tattasai da tumatir a bakin hanya, amma shine arzikin garin gabaki ɗaya. Inda za a san shi zuwa za a cika a wurinsa, sai ya zo ya fara sai da tumatir da tattasai, shine humuli. Ko ya je ya zama ɗan dako, ko ya dinga tura kurar ruwa, ruwa ana samu a cikinsa, ana samu. To saboda haka wanda da za a san shi sarki ma zai taso da ƙafa sai zo wurin da yake. To shine humuli. Wal arif billah sayyidi Abdul Gani al-Nabulsi radiyallahu anhu wa ardahu waja'ala ala illiyina ma'awahu, ya kasance yana cewa bakun bil infirad salimu qalbi li'anna musahabatin nasi da'u. Ka kasance ta hanyar kaɗaituwa da gabarin mutane ka samu kuɓutar zuciya, domin abotakan mutane wato ciwo ne, dafi ne a cikinsa, kuma dafin zuciya yake taɓa. Fa innaka inna Dakta bima tarahu alaihim hasahum fi kaftira'u. Yace idan kai magana da abin da ka gan shi a kansu, ka ce ku bar kaza fa, ku daina kaza fa, ko abu kaza da ake fa bai dace ba, yace to wannan abin kamar ka kwaɗaitar da su ne da su ma sharri, su maka ƙage, su gaya maka sifar da ba taka ba, su ce ai mata kake kaiwa gidanka ko yara kake kaiwa gidanka, kamar yadda ake wa manyan mutane. Bayan kai su fa sifar su ce, a dinga tuhumar bawan Allah kudubi da wata mummunan aiki, kuma shi wanda i tuhumar shi ɗabi'arsa ce. To shine abin da Abdul Gani Nabulusi yake faɗa. Wasirta aduwahum fi kulli halin wa laysa lahum bima qultar iwa'u. Yace sai ka zama abokin gaban su a kowane hali, duk abin da ka faɗa musu ba zai zamanto ya tsautar da su ba, ba zai sa su tsawatu su bar wannan abun ba. Wa in taskut wa takrahu bi qalbin fa qalbuka ma lahu fihim khafa'u. Ka gani? Saboda haka idan ma ka yi shiru, ka ƙi kai musu magana, ka ƙi abin da suke aikata, shine azaful imani yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai ya ce to zuciyar taka bata ɓuya ga barin su ba, sun san baka so, sai sun yaƙe ka, sun san baka son wannan abin da suke mara kyau. Saboda haka sai su ce ka gan shi nan, ko shi malami gani yake ba daidai muke ba, sai su yaƙe ka. Wa'adna ma yuqalu Wa'adina ma yakunu yuqala hadha saqilun kullu halatu huriya'u. Mafi ƙarancin abin da za a faɗa a ce wannan wato wannan mutumin mai halinsa dukkaninsa wato riya ne, duk abin da yake yi riya yake aikatawa. To shine Abdulkarim Nabulsi wato ya kawo wannan kasida. Sai ya ce wa alam, kai sani, anna sha'ana fil uzlati an takuna bil qalbi wal qalibi. Kai sani cewa shi kadai cewa bawa ana so ya yi ta da jikinsa da kuma zuciyarsa. Bi an ya taba'ada sahibaha anil khaliqi, wato ma'abocin wannan zuciyar yayi nesa ga barin halitta. Wa qad takunu bil qalbi faqat, tana kasancewa da zuciya, ya faɗi haka a baya. Bi an yukhalidan nasa bi jismihi, ya cuɗanya da mutane da jikinsa. Wa qalbuhu muta'alliqun billahi ta'ala, zuciyarsa ku tana makale can ga Allah subhanahu wata'ala. Kama qalatil adawiyya radiyallahu anha fi maqamil mushahadati alqalbiyya, kamar yadda Rabi'atul Adawiyya, Allah ƙara yadda gare ta, ta faɗa a cikin wato maqamin nan na wato mushahada na zuciya, tace: walaqad ja'altuka fil fuadi muhaddisi wa abhasa jismi man arada julusi, fal jismu minni lil jalisi mu'anisu wa habibu qalbi fil fuadi anisi. Yace haƙiƙa na sanya zuciyata, wato ita ce, wato na sanya ka kai ne abokin hirata a cikin zuciya. Tana magana da Ubangiji. Na sanya ka ka zama kai ne abokin hirata a cikin zuciya. Sannan na sakawa wato duk wanda ya so zama da ni jikina ya je ya zauna da ni. Tana cikin mutane amma ba ta tare da su. Sai ta ce jiki a wajena, ka gani, na bar shi ne na abokan zamana ne musu kyauta, wato ya ɗebe musu kewa. Ni kuma masoyin zuciyata a cikin zuciyata, ni kuma ya ɗebe min kewa. Haka ta faɗa. Ita Rabi'atul Adawiya ba ta buƙatar tarjima. A shekara ta 100 aka haife ta, ta yi wafati shekara ta 180 hijira. Ka gani, shekara ta 80 a duniya. Kuma tana daga cikin tsarikun su Sufyanin Sauri ɗin ne. Ita ma tabi'i tabi'i ne ce, tabi'ai ne malamanta mafi abinta abin nan. To shine tabi'ai ne waɗanda suka rene ta ita ma, domin har Hassan al-Basri ya taɓa zuwa ya ce yana son ta zai aure ta. Ta ce ba ta son sa, ba ta aure shi ba, ba ta da buƙatar sa. Me kaga shine ƙudurin zamanin shi. Hassan al-Basri, me za ta yake wannan zance? Ka gani, mijinta ne ya rasu, sai suka zo mata ta'aziyya, sai ya ce yana son. To ba su san ma shi mijin nata ma wancan kawai suna ne auren mu, ba zama yake da ita ba na aure. Kawai harkar ta take yana tasa. Tunda mai kuɗi ne, yana da kuyangi, yana da, sai ya fita sha'aninta ta fita nasa. Ita aikin ta zikiri kawai a gidan. Zikiri kawai take. Shi kuma sai ya bar ta haka ya rabu da ita. To kuma sai ya mutu, ba ta huta ba. Sai Hassan al-Basri ya zo ya ce yana son ta. Sai ta ƙi yadda, ita kuma ta ƙi amincewa. Ai me wannan me Ruhul Bayani ma kamar ya kawo kisa a Ruhul Bayani. Anya ai ba ta taɓa haihuwa ba. Ka gani? Ana cewa da ita qatilatul mahabbati, shahidatul mahabbati. Ana ce mata sayyidatul ushaqi. Da ana gaya mata saboda baituka da ta yi na bege da soyayya na Ubangiji wanda ba na wasa ba. Kaga mutane za su dinga fahimta wani abu. Ita ta Hassan al-Basri ne suka rene ta da makamantan. Ina ga a tasu Shehu Jazulin nan ma kamar ko suna cikin silsila almajiranta ne. To yana daga cikin a za ka ga cewa su tabi'in tabi'i nan sai ka ga tasawuf zamani na tafiya sai ga yana ƙara fitowa da ƙarfi. Dama can akwai shi, zaro jikinsa yake daga cikin wata riga. Wato irin sufancin da Rabi'atul Adawiyyan ta yi sai ka ga yafi na Hassan al-Basri. Tasawuf irin wanda Hassan al-Basri ya sai ga ya wuce irin wanda sahabbai suka yi, domin su sahabbai su suka yi madarar tasawuf, kasancewar ba abin da sahabi zai zo maka da shi sai yana gauraye da Ainihin wato shari'a zahiri wadda za ka fahimta. Amma sufanci kamar madara sanda aka tatse ta da ɗuminta, haka musuluncin sahabbai yake. To amma ko sigarin sahaba mutum ya kula, zai ga sun fi manyan sahabbai irin wannan ɗabi'a. Wanda da ba na gane ya tsayin dinga ce, ah, to su ƙananan sun fi manyan samun abu ne, ga in ana zancen ibada, sallah, zikiri ta ban mamaki, to kar ka ma nemi manyan sahabbai, ka nemi yara. To ashe ban gane ba, su manyan sun riga sun kai ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai miƙa maka dabino ka tauna, da haka zai ba miƙa ma ƙudubaniya ka haɗiye ta. Kuma su suka zo suna yara sun sami Annabi, ba su samu komai nasa ba sai zatinsa. Irin su Abdullahi bin Zubair, su Abdullahi bin Amr bin As, ga suna sahabbai wanda suke ibada da ba za a iya kwatanta ta ba. Yaya iyayensu kuma su ba su yi irin wannan ibadar ba? Ashe abin da iyayensu suke nema suka tashi nema ta hanyar mujahadatun nafs. Su kuma ga Annabi suna tare da shi, wace mujahadatun nafs za ka ga kayan a gabanka? Wanda saboda garaɓasa zai ce wannan wane ina daga cikin mutane kaza, ran kiyama ya faɗi darajarsa. Kana zaune kawai ka ce ya Rasulullahi, a roƙan Allah ya sa ni cikin, sai ce Allah ya sa ka cikin su. Ko ba su samu wannan ba, ba su riski wannan ba. Saboda haka suka yi mujahadatun nafs, saboda haka ga ibada a wurin su ta ban mamaki. To su kuma Hasanul Basri sai suka ɗara wannan, saboda sun dai daɗa rasa wani gatan. To haka Rabi'atul Adawiyyan, in mutum ya ce zai ibada irin wanda take, sai ya mutu. Ita kuma bata riski wannan ba. Haka aka yi ta tafiya har ta kai zamanin da wani saboda ibada ƙafafunsa sai ya daina taka, sai ya daina taka su saboda tsayuwar sallah. Wani in ya zauna ya yi zaman tahiya a sallarsa, to insha Allah sai dai a zo a kinkime shi a ɗauke shi daga yanda yake, amma ba zai iya yunƙura ya tashi ba. Saboda a san a riski wannan abin da aka riske shi da sauƙi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kowane zamani da bala'insa, tunda sunan ba hayya alal jihad, ka fito a kashe ka ko ka rayu. Ka gani? Su kuma ba su samu wannan ba shine to ita Rabi'atul Adawiyya ɗin nan tana daga ciki. Sai ya ce ya zo cikin wato Jawahir Waddurar, sa'altu shaykhana radiyallahu anhu anil uzlati anil khaliqi. Na tambayi shehun mu, Allah ƙara yadda gare shi, wato yaya kaɗai cewa halitta take, ala atam nam hal atammu min al ihtiladi amil aks atammu, wanne yafi cika, in cuɗanya da mutane ko kuma in zauna da mutane shi yafi, ko in gushe ko in kaɗaice wa mutane in ƙaurace musu. Faqala radiyallahu anhu al ihtiladi fi haqqi man ruziqa al fahamu min Allah azza wa jalla atammu. Ka gani? Cuɗanya da halitta ga wanda aka arzuta ma fahimta, ma'ana arifi masanin Allah, ya fi, domin da ya shiga mutane zai amfanar da su. Idan a cikin wata baɗala suke, ba wa'azi ba komai, zama yake da su, sai ga suna ragewa. Dama ka'idar wanda ya amfana babu zancen wa'azi ma, in dai yana zaune cikin mutane za su dinga canzawa. To kaga ku ai yafi waɗanda a su in sun zauna za a ɓata su, kaga ba zai yiwu ba. Li'annahu fi kulli lahazatin yazidu ilman billahi lam yakun indahu. Kaji ma shi kuma abin da ya ce, yana ƙara ilimi da Allah. In ya zauna cikin mutane sai dinga daɗa sanin Allah, tsanin da bai mabada, dan zai ga tajalliyatu na Ubangiji. Abinda nake gani nake ji na ma'arifa da tsanin Allah, Allah ne. Wannan ɓatan da mutane suke da ƙazanta da dauɗa da suke, Allah ne. To saboda haka dole zai haɗa biyun wuri ɗaya. In ya haɗa ya haɗa su wuri ɗaya, zai kuma buge su, buge lissafin, sai daɗa sanin Allah. Ka gani? Saboda haka shi wannan gwamma ya shigo cikin mutanen ma. Wa amma man lam yurzaq alfahamu, amma wanda ba arzuta shi da fahimta anillahi ta'ala ba, fal khalwatu fi haqqihi atammu. Wato halwa ta fi cika, wato shine mafi cika a wurin, kamar dai wannan zamanin namu. Wannan zamanin namu wato ba abin da yafi illa wato ainihin muridai gwargwadon iko, musamman yanzu da Allah ya kawo zamani, mafi yawanci matasa su suke riƙe kuɗi, su suke samun kuɗi. To masu samun kuɗin nan su aboci almajirai, Domin attajirai na da haƙiƙa sun yi sadaka, sun yi alheri, kuma sun yi ibada har halwan nan sun yi. Amma yanzu ba a yi, ba sadakar, ba tsada zumuncin, zakka ma bata fita ba, ballantana kuma a zo a shiga aiki na tazkiyatun nafs. Wata zuciya zaka tsarkake tana cin haramu, ta ƙi ba da zakka, babu tazkiyatun nafs. Sai an gama da komai. Duk abin da ake na shari'a almajirai su sani shine mataki na farko na adabu ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da kaga ana yi na shari'a nan a littafi shine dandamali na farko da zaka taka, shine ka fare wa Ubangiji ladabi. Daga sallah, azumi, zakka, in kana da iko ka je aikin haji, na fulfuli da sauran su wanda suka zo kafin ka shiga abin da kai zaka ɗaukar wa kanka ka ɗora kanka bayan ka gama da waɗannan. Shine bambancin tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs ɗora wa kai ne, wa'ancan kuma takalifi. Allah ne ya ce ka yi, to matakin farko na ladabi ka yi abin da Allah ya ce, sannan sai ka zo ka yi abin da ka sa kanka na tazkiyatun nafs. Kada muridai su dinga ijtihadi da ƙoƙari wurin zikiri da riƙe carbi, kuma duk abubuwa na zahirin shari'i sun watsar da su, ba za su amfana da wannan ba, ba zai yiwu ba. Ya zo cikin Uhudul Muhammadiyya ya ce uhida alaina al-ahad al-am min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an riƙe alƙawari na gama gari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama an nuragiba ikhwanana, mu kwaɗaitar da ƴan uwanmu al-uzlat fil uzlati anin nasi, a cikin wato kaɗaicewa ga mutane. Abin da yasa wannan suke cewa Uhudul Muhammadiyya dalili ne guda biyu. Dalili ne guda biyu kamar yadda muka faɗa. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ba a rubuta ba sun kusa yawan wanda aka rubuta. Saboda haka akwai abubuwa na tazkiyatun nafs wanda aka yi su kan jiki kan ƙarfi a zamanin rayuwa Annabi, ɗan kaɗan aka rubuta hadisai a kansu, ɗan kaɗan. Wasu ma an manta hadisan na tazkiyatun nafs ne, sai a nan an kasu mutane suke fahimta. Wasu an manta, kamar na cin abincin nan, ka kasa cikin ka uku. To akwai dubun dubata hadisai da suke ɗorawa akan wayannan. Raja'ana min jihadil asgar ila jihadil akbar, duk na tazkiyatun nafs. To suna nan dubun dubata hadisai kuma sun fito a cikin irin nan ta cikin kunashoshi na shehunai da suka gada daga waɗannan mutanen su Rabi'atul Adawiyya, su Hasan al-Basri. An samu kunashoshi tuna Hasan al-Basri malamin hadisi, a wurinsa ake ɗaukar ruwayar hadisi. To irin wayannan hadisai na tazkiyatun nafs sai su ajiye su wuri ɗaya, sai almajirai waɗanda suke da buƙatar tazkiyatun nafs sai su dinga kora musu irin wannan hadisi. Wani kuma daga fatahi ne da zai riƙa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yi wannan bar wannan, na harkar zuciya ta almajirai, ba harka ta shari'a ba. Babu shari'a bayan wafatin Annabi da Annabi zai gaya wani ce ga wani abu a yi sabo, babu. Duk abin da ake faɗa tazkiyatun nafs ne, tazkiyatun nafs ne. Wani ma zai iya cewa to tazkiyatun nafs ɗin me yasa ba a bar shi ba? Ai ba a rubuce yake ba. Ba a rubuce tazkiyatun nafs yake ba, hali ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk zamani inda ka san a fiqhun ma akwai ijtihadi. Akwai ijtihadi, ba komai da komai yake alqur'ani da hadisi ba. To shi ma tazkiyatun nafsin haka yake. Yana da tushe, yana da furu'a. To a furu'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da yawa daga mafutuhai ayi kaza a bar kaza, sai a ga almajirai sun yi nasara. Yanda ake ijtihadi a can, nan ma ana ijtihadi, sai dai ijtihadin ba iri ɗaya ba ne. Su waɗannan ijtihadin su na daban ne. Sukan ji daga hatifi, sukan ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sukan ji daga mala'ika, babu daga wanda ba sa ji, sukan ji daga ɗaya daga cikin annabawa. Kamar yadda yake yana daga cikin masadirin shari'a, shari'a shar'u man qablana. To zaka iya ganin Annabi Musa ko Annabi Dauda ya ce ma kaza akan abin da ya shafi tazkiyatun nafs, kuma kai aiki da shi ka amfana. Wanda ya ce babu shar'u man qablana bai fahimta ba ne. Annabawa suna nan suna kuma riko da hannun mutane, shehunai ne kuma. To ina ga kamata mu takaita a nan saboda insha Allahu sai bayan Allah ya kai mu bayan sallah za mu dawo sai mu ɗora akan wani wato baitin. Wannan dai baiti ɗaya ne aka yi fiye da wata 2 ana yin karatu a kansa, kuma a hakan ma an tsatsallake wasu abubuwa masu muhimmanci saboda dai a samu kar a ƙosa. Allah ya samu amfana.
Allah ya kuma saka musu da alkhairi waɗannan shehunai da suke ta ɗawainiya da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin.